Nan jihar Kano mun ga 'yan gidan gwamna akan stage tana rawa, mun ga matar gwamna akan stage tana rawa, mun ga lokacin da wani ɗan gidan gwamna ya kai mahaifiyarsa ƙara a jihar Kano. Amma in yana ganin cewar kamar Mustapha ba shi da ilimi, to duba waye shugaban ƙasarsa na yanzu, shi mai matakin iliminsa, shikenan. To abin da nake so mutane su sani shine yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf shine gwamnan jihar Kano, domin shi al'umma suka zaɓa kuma shi aka rantsar a matsayin gwamna, kuma yana da yanci da damar da zai ɗauki duk wanda ya ga yana da gudunmuwa da rawar da zai taka a gwamnati ya bashi mukami na gwamnati. Idan mutane ba su manta ba, an naɗa kwamishinoni, an kafa gwamnati da duk naɗe-naɗe ana ta yi, ita kuma dama gwamnati haka take. Kuma kar su manta cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf ba shine mahaifi ga Mustapha Rabiu Kwankwaso ba. Ko babu dokar da ta hana a naɗa ɗan gidan Rabiu Musa Kwankwaso a kowanne mukami a tarayyar Najeriya, matuƙar yana da ƙwarewa da kuma cancanta da zai riƙe wannan mukami da za a bashi. Doka bata hana ba domin mahaifinsa ya yi gwamna a bashi mukami. Amma yanzu abin da muke faɗa shine a gwamnatin mahaifinsa ba a ita aka naɗa shi ba. Yanzu kuma wani bawan Allah ne yake gwamna, ba mahaifinsa ba. Don haka idan an bashi mukami, ni ina ganin ba wani abu ba ne na laifi, kuma babu shakka yana da rawar da zai taka a gwamnatin jihar Kano. Shi yasa Injiniya Abba Kabir ya bashi wannan mukami da ake tunanin ya bashi. Kuma ni abin da nake mamaki, wato mutane su kwantar da hankalinsu su sani alkhairan da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya wa mutanen jihar Kano. To irin wannan alkhairin da yake yi shi yasa yanzu shi kuma ya fara girbar alherin tun yana raye. Maganar kuma da na ji wani yana cewa wai a gaya musu menene ilimin Mustapha, menene lafiyarsa, menene abin nan ɗinsa, to wannan magana tana gaban majalisar jihar Kano. Su aka tura wa sunansa, su ne za su tantance shi. Kuma kamar yadda ya faɗa, suna nan suna sauraro, ya saurara ya ji. Kuma alhamdulillah, tunda ya yi bayani cewar akwai jami'ai na tsaro da na cikin farin kaya wanda yake sauraron rahoton su, to duka mu ma muna nan muna ta sauraro, tunda abu yana gaban majalisa kuma yana gaban waɗannan jami'ai, to sai ya saurara ya gani. Idan sun tantance shi, sun fito da sunansa, kuma a matsayinsa na ɗan jihar Kano, in ya ga bai gamsu ba, to kuma sai ya ɗauki matakin da ya ɗauka. Amma ba mu da maganar da za mu yi, tunda da kansa ya faɗa ya ce an tura wa majalisa suna, an tura wa jami'ai, to kaga ba mu za mu yi aikin su ba, sai ya jira su yi aikin nasu. Ni dai abin da na sani shine Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso ɗan jihar Kano ne, kuma ɗan Najeriya ne, kuma akili ne, mai hankali ne, sannan kuma ya yi makaranta daidai gwargwadon abin da ake buƙata. Ko shugaban ƙasa ya tsaya, dokan Najeriya cewa ta yi in kana da ilimi na daidai da ɗan sakandare. Amma in yana ganin cewar kamar Mustapha ba shi da ilimi, to duba waye shugaban ƙasarsa na yanzu, shi mai matakin iliminsa, shikenan. Sannan mun je yana ta soki burutsu, ai 'ya'yan gwamna akwai dakta, akwai likita, akwai mene. To ai abin da ake buƙata albarka ake buƙata, ba yawan abu ba. A nan jihar Kano mun ga 'yan gidan gwamna akan stage tana rawa, mun ga matar gwamna akan stage tana rawa, mun ga duk abubuwan da muka gani na rashin da'a da rashin tarbiyya a nan jihar Kano. Mun ga lokacin da wani ɗan gidan gwamna ya kai mahaifiyarsa ƙara a jihar Kano. To saboda haka mu ba wai faɗi muke wai yuyuyin takardu, taron takardu na kaza kaza su ne, a'a, albarka ake so a abu. Saboda haka albarkar da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya haifar a jihar Kano gashi nan ta fara bin sa. Kuma muna fatan Allah Ubangiji shiri ƴaƴan mai shiri ƴaƴan kowa. Ba dan ya faɗi wannan mu ba za mu tuno mutane wannan abubuwan ba. Kaza ce in kika yi tono tono baka san abin da zaka tono wa kanka ba. Albarka muke so, ba wai kwalaye ba. Kwalaye ga sanan, mun ga kwalaye a nan garin, ba irin kuma abin da ba su yi ba. To don haka da ƙarshe ma har ɗa ne kai uwa ƙara. Don haka ba ma buƙatar ɗin wannan maganganun nasa, abu ya riga ya wuce, kar a dawo da abun kurin. Abin da muke yi wa jihar Kano fata shine Ubangiji Allah ya tabbatar da waɗannan mutane da aka ɗora su taimaki gwamna wajen sauke nauyin da aka ɗora musu na alkhairi. Irin wannan abubuwa duk an riga an gama siyasa, yanzu mulki ake yi. Saboda haka kamar yadda ya faɗa, ya bari sai lokacin kamfen ya zo sai ya fito da irin waɗannan abubuwan, amma yanzu mulki ake yi, kada ya janye hankalin gwamnan daga ayyuka na alkhairi da yake yi wa mutanen Kano, saɓanin wanda su ba su yi ba. Kuma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wallahi tallahi sai dai su yi haƙuri, domin ya shuka alkhairi, kuma in Allah da ya yi ta ganin alkhairi kenan. Bai san ka ba, bai san daga inda kake ba, zai baka dama. Kuma da yake faɗar a Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wannan ya kafa wannan gwamnati, shi yaƙin zaɓe aka kafa ta, to su gwamnatin tasu ta baya waye ya kafa ta? Ai su ɗin ma butulawa ne, shi yasa suka manta cewar shi ma Kwankwason ne ya kafa su. Ai ba su zama gwamna ba sai da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya sahale musu tare da yardar Allah, da Allah iya yadda za su yi, sannan injiniya ya sahale masa.
Har ya manta cewar mu 'yan Kwankwasiya mu ne asalin wannan gwamnatin ma da suka ci amana. To ita din ma wannan gwamnatin da yake tunani ya shigo a matsayinsa na bakon haure, domin shi ai ba dan jam'iyyar ba ne, bakon haure ne daga wata jam'iyyar ya shigo ya zo ya samu dama. To mu 'yan jam'iyyar ma da aka wulaƙanta mu, mu ne asalin wannan gwamnatin da yake faɗa wacce ya ci moriyarta. To saboda haka mutum ni ne wa mutanen Kano fatan alkhairi, kuma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso alkhairin da ya shuka a jihar Kano da Najeriya, in Allah da yayi ta girba kenan da yardar Allah. Kuma wannan bawan Allah da Allah ya rabauta shi da wannan mukami, sai masa fatan alkhairi. Jihar Kano ce, mai girma gwamna Abba ya gama shekara 8 ɗinsa, wani ne zo gwamna, ya san ma waye zai zo ya kwamishina a nan gaba, ai sai Allah. Muna yin fatan alkhairi da Allah a ajiye hasada, a ajiye wani abu. Wannan matashi ne, yaro ne, a ɗauke kai daga kansa kamar yadda yake faɗa. Bai kamata laifin wani da kuke zargi ya shafi wani ba. Idan babansa ya yi muku ba daidai ba, bayan kun ci amana tasa kuna zargin babansa, kuma kada faɗan ku ya dawo kan ɗan.
Wai suka ce ai kamar ba ku da idan da za ku kalli mutanen Kano ne. Misali, idan aka ji kalaman Madugu akan tsohon gwamna cewa yana so ya mai da mulkin demokuraɗiyya gado, kuma sai gashi ana zaton wuta a makera sai aka tsince ta a masaka, ba za a iya cewa ashe kowane gauta ja ne ba?
Ai ba kowane gautan ne ja ba. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso shaida ne ai da ya zama gwamna a nan jihar Kano, waye nasa a cikin gwamnati? Abin da muke faɗa kenan, a kawo mana wanda ya shafi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso lokacin da yake gwamna da ya sa shi a gwamnatinsa. Abin da muke faɗa kenan. Har ya gama ba wanda ya san matarsa, har ya gama ba wanda ya san Mustapha ma yana Dubai yana karatu, har ya gama ba gasu Yahaya Musa nan, gasu wane ne nan, Salisu Garba Kwankwaso, amma baka taɓa jin sa ya masa appointment a gwamnati ba. Abin da muke faɗa kenan, gwamnati ta ƙashin kansa ta Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso bai sa nasa ba, kuma ba su juya gwamnati ba. Yanzu ko Abba ne yake gwamna, girma gwamna Abba yana da yaya, ai bai sa 'ya'yansa a ciki ba. Abin da muke faɗa kenan, saboda mai girma gwamna Abba yana gwamna kuma dan ya naɗa ɗan gidan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai zama gwamnatin Kwankwaso ba ce, ai ba shi aka rantsara gwamna ba. Wala taziru waziratul wuzral ukra, wani numfashi baya ɗauka wa wani numfashi zunubi. Yanzu gwamnatin da take kai yanzu duk abin da ta yi Injiniya Abba Kabir za a tambaya. Shi kuma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya gama gwamnatinsa a baya. To wannan abin da nake nufi kenan, kuma abin da nake so mutane su gane kenan, wannan mutanen APC soki burusu kawai suke yi na sun faɗi zaɓe, kuma al'ummar jihar Kano ba sa ta tasu, kuma ba za mu koma ba kamar yadda yake faɗa, wai suna ɗaga mana kafa ne saboda za mu koma. Wai dan Allah da Annabi, me muka manta APC ne? Mutanen jihar Kano fa APC suka kayar, suka zaɓe mu a NNPP, kuma sai mu sake ɗaukar gwamnatinmu da al'ummar jihar Kano suka ba mu amana suka kori APC, kuma mu sake komawa APC. Wannan wanne irin mutum ne mai tunani zai yadda da wannan? Me muka manta? Al'ummar jihar Kano su ba mu amana su kori APC, kuma bayan APC ta mutu ta zama toka a jihar Kano, sannan mu ɗauki gwamnatin mu su kutum da al'ummar jihar Kano suka ba mu amana a jam'iyyar mu mai kayan marmari mai albarka, ko mu koma wa jam'iyyar APC. Wani irin tunani gare mu? To me muka manta a APC? Kwalelan kare da hantar kura. Ba wani tunani da muke da shi na zamu dawo APC kwana kusa ko kwana nesa, sanin gaibu sai Allah. Amma ni dai abin da na sani a yanzu, babu tunanin maganar komawa jam'iyyar APC. Saboda haka magana ce ta siyasa yayi, saboda ba su da abin da za su faɗa. Kuma al'ummar jihar Kano, ku kwantar da hankalinku, Injiniya Abba Kabir ba ma Mustapha Kwankwaso ba, duk wanda ya ga ya dace wanda zai taimaki al'ummar jihar Kano zai sa shi a gwamnati. Muna yi muku fatan alkhairi.